Gidan Mata Tara, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim.
Wata leda ta ɗauko ɗauke da robobi a ciki da magunguna fal na mata. Ungo, na sha da na tsugunno ne, Allah ya kai ku a sa'a Batul. Amin Goggo, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ni ce da godiya, don Allah ki bi mijinki sau da ƙafa Batul. To Goggo, yauwa, Allah ya miki albarka, Allah ya kare ku ya tsare ku daga sharrin masu sharri. Har ƙofar gida ta rako ni tana ɗaga min hannu. Na shiga mota, Mubin ya ja mu muka ɗauki hanyar gida. Me muka samu? Maganin typhoid ne. Dariya yana haska ledar da fitilar mota. Mun gode sosai Gwaggo da magani. Tsuke fuska na yi na ƙyale shi har muka ƙarasa gida. Ciki muka shige muka fara gaida su Mamma kafin mu wuce sashenmu. Wanka na yau na zura rigar barci mai kauri saboda sanyin garin. Ɗaukar gorar maganin ne na fara sha domin zuma ce da wani haɗi na tea-chat. San min na sha, cewar Mubin yana miƙo min hannunsa. Ba zan bayar ba, maganin typhoid ne fa. Ai ina da ita. Miƙa masa na ya shiga ɗaɗɗaka yana murmushi. Babu wani maganin typhoid, gwaggonmu ta mutunci, Allah ya saka da alkhairi, duk ƙaruwar mu ce. Ka ji da shi, gaskiya maganin nan akwai daɗi wallahi. Ɗan ƙara min wata robar. Kwata-kwata fa guda biyu ce, to ki shanye ɗayar mana. Miƙewa ne na ɗauki na tsugunnan na shige ɗaki na da shi. Garwashi na kunna na zauna a kan steaming chair na fara yin na tsugunnan. Gaba ɗaya jikina na ji yana neman canzawa. Na lumshe idanu haɗe da miƙewa na sa turaren wuta a kan garwashin ne kwanciya ta a kan gado ina tauna leɓe. Sai ga Mubin ya shigo. Mu je ki min wanka. Wayyo, ka yi haƙuri don Allah, kaina ne yake ciwo. Tab, wallahi ba zan haƙura ba, ni dai ki yi min kawai. Ɗagowa ne na kalle shi da ƙyar ina rintsa idanuwa. Tashi ne ina haɗa hanya na shiga ban ɗakin, ya biyo bayana cikin rawar jiki. Kayansa ya rage ya cika bahon da ruwa, ya ɗiɗɗiga abubuwan ƙamshi a ciki. Na shiga ki mun. Ɗaga kaina ne kawai ina ƙoƙarin danna marata da ke tsunkulina. Idanuwa na har dishi-dishi suke. Bahon ya shiga yana wasa da kumfar ciki. Rintsa idanuna na shiga goga masa soson a jikinsa. Mubin na ganin yanayinta ya janyo ta cikin ruwan. Fatima na, mai ya faru? Ba komi, bacci nake ji. Kwantar da ni akan ƙirjinsa yana saɓula rigar baccin ya jefar. Daga ƙarshe dai mutumin ku ne ya wa malamarsa wankan. Ya kuma shige wani sabon lamarin. Sam ban hana shi ba saboda jikina babu ƙarfi. Haka Mubin ya ta bidirinsa da ni kamar wasa ya jiyo ina ba shi gudunmawa. Daren ranar dai Mubin ya kwashi ganima a wajen Batul. Haka ya ta sa mata albarka. Muna fitowa ya ɗaura ni a trolley ya kai ni kan gado. Ya tsotsi nan ya taɓa can yana min sambatun soyayya. A haka daren ranar muka tsinci kanmu. Washe gari muka shirya muka tafi airport. Muna isa airport muka firfito, direba da wasu escort da His Excellency ya bamu suka yo mana rakiya. Su ne suka fito da trolley ɗin kayanmu baki ɗaya. Muka rankaya wajen screening. Bayan mun gama komai, kasancewar jirgi ne na gwamnati, akwai wasu manyan ƙusoshi da za mu tafi da su, waɗanda gwamna ya tura za su yi wani aiki a can. Muka nufi filin jirgin, su Jannat suna maƙale da ni. Ku ya kamata ku zo ku koma gida, ko bin mu za ku yi ne? Dariya duk suka saki ganin yadda yake buɗe idanuwa. Ya MM, iyakar mu nan ko da baka yi magana ba. Anti B, Allah ya tsare hanya ya dawo da ku lafiya, Allah ya sa daga can ku samo mana bi. Jannat, ya isa haka sarkin magana. Mubin ya katse ta yana yatsa na fuska. Hannuna ya ja muka nufi matakalar jirgin, duk da cewar wannan shine karo na na farko da na taɓa zuwa zan hau jirgi. Hakan bai sanya na yi ƙauyanci ba. Idan kuka ganni sai ku yi zaton daman can na saba. Zama muka yi ina kusa da shi ya janyo ni jikinsa. Na kuwa lafe saboda na san ko ban yarda da yi ba dole ya samu abin da zai sanya mu runguma junanmu. Wayarsa ya janyo ya dinga ɗaukar mu hotuna. Lokacin da jirgin zai tashi sama ne luɗin da na ji ya sa na maƙalƙale shi ina sake riƙo shi kamar wacce za a gudu a bari. Murmushi na ji ya yi, hakan ne ya ankarar da ni kwafsin da na yi, sai na sassauta riƙon na gyara zamana. Drink ya zuba mana, ni dai ban wani sha da yawa ba don ba na son na ji fitsari. Shi kuwa ya dinga kurɓa ina jikinsa yana rungume da ni. Hannunsa ɗaya yana danna waya, ɗayan kuma yana shan lemo. Bacci ne ya ɗauke ni a jikin nashi.
Bai motsa ba saboda kada na tashi. Ai kuwa har muka kusa isa sannan na buɗe ido. Jikinsa duk ya yi tsami saboda rashin motsi, amma bai nuna min ba. Sai tambaya ta da ya me nake so. Na kaɗa kai alamar babu komai. Amma sai na ga yana famar cije baki. Ganowa ne ganin baya iya motsi da hannunsa, sai na zara jikina na fara jajja masa yana famar raki. Ah wayyo da zafi fa, ah mamma. Wai menene haka dan Allah? Sai abokan Fafa sun yi tunanin wani abu ake a nan. An ke ba matata ba ce. Mubin, na'am. Ganin ki kawai nake jin kunyar ihun nashi yasa na ƙyale shi, dan shi ko a jikinsa. A hankali na ji ya ɗago ni tare da gyara min zama, ya janyo ni yana nuna min tagar jirgin. Ya subhanallah. Idanuwa na suka fara dishi-dishi lokacin da suka fara cin karo manya-manyan tsaunukan gidaje. Tabbas daga ƙauye muka zo, domin Najeriya irin ƙauyen ƙayayyau ɗin nan ne a ƙasar France. Tun a cikin jirgin na hango symbol ɗin Eiffel Tower, sai kawai na ji bakinsa a cikin kunne na yana cewa, wannan symbol ɗin da kike gani na soyayya ne, don haka na zaɓar mana ɗaya daga cikin hotel ɗin da yake kusa da shi, wato Global Blue. Don haka ki shirya shayar da bebinki madarar zallar ƙauna, idan ba haka ba kuma. Ya yi shiru tare da sanya haƙoransa ya ciji fatar kunne na. Ash, na furta alamun na ji zafi, kuma babu abin da na ji, kawai so nake na firgita shi. Kina bani kunya, wallahi sai a yi abu yanzu yanzu amma ki fuska tamkar ba da ke aka yi ba. Mun sauka lafiya ƙalau muka nufi masaukinmu cikin tsananin nuna man soyayya da Mubin yake yi. Kallo na yi tamkar zai mun kuka cikin ransa. Tunani yake yi mai yasa ba na yi masa kwatankwacin sanda yake min. Mai yasa yake jin soyayya ta a ran shi tamkar ya mutu. Ya fara tunanin anya ba wani babban laifi ya aikata wa Ubangiji ba har yake hukunta sa ta wannan hanyar. Sai kawai ya sakar man hannu da jiki ma ga baki ɗaya. Hakan da na ga yayi ne ya sa jikina yin sanyi. Me laifin mai son ka mai share maka duk wani kuka naka? Ya jiyo ya kalle ni muka haɗa ido. Bawan Allah ya sakar min murmushi tare da cewa, mu wuce ko? Kallonsa kawai nake, sai kuma daga baya na bi bayansa muna tafiya yana ɗan gogar kafaɗata. Na san so yake ya rungume ni, amma gudun ɓacin raina ya sa ya jure. Sai da ya fara kai mu muka yo siyayya sannan muka koma masaukinmu. Kayan jikina na rage, shi kuma ya kunna mana room heater. Cikin sauri na haye kan gado bayan na ɗauki chocolate ɗaya na rufe duk ilahirin jikina da blanket saboda sanyin ruwan da na je na kwaso. Jiyo shi na shi ma ya shigo blanket ɗin, a raina na ce ba shi da zuciya, amma a zahiri sai cewa ne, waye haka? Kina da wani bayan ni ne? Banza ne masa, ya shigo ya rungume ni, na limshe ido tare da gutsurar chocolate ɗina ina limshe ido. Lalube ya fara yi a jikina ne masa banza, don na ga shi san baya gajiya da haka. Ya sa harshensa a wuyana yana lasa. Ai kuwa na goga masa chocolate ɗin a gurin da yake siɗar. Yana kai harshensa ya ja tsaki, sai kawai na ji ya wuntsulo ni jikinsa gaba ɗaya ya hau sumbata ta ta ko'ina. Please mu. Ya yi saurin rufe min bakin da nashi, murya na rawa. Jikinsa na kyarma yake mun magana. Ina son ki gaya min abin da kike buƙata na yi miki shi a doron duniyar nan. Ki gaya min ko menene, na yi alƙawarin zan miki shi saboda farin cikinki. Sanar da ni abin da kike so, zan aiwatar da shi da ikon Allah in dai abin bai fi ƙarfi na ba. Na yi shiru ina sauraron sa. Haƙiƙa ina da burika da yawa, sai dai su ina son na cin masu ne a hankali. Amma yanzu zan iya ba shi guda biyu tun da ya tambaye ni. Don Allah ki tambaye ni kar ki ƙi, ko menene zan maki shi. Na gyara kwanciyar da na yi min a jikinsa na ce, ba ni da abin da nake nema a gurinka domin baka rage ni ba ta ko'ina. No please, ko ba a kanki ba, don Allah ki tambaye ni. Ganin ya dage da son sai ya faranta min ya sa ni sauƙi ajiyar zuciya. Muryata a sanyaye na ce da shi, to na gode Mubin. Ba ni da bakin yi maka godiya saboda ka yi min komai. Alfarma guda biyu nake roƙonka da kai min. Sannan kamar yadda ya zama alfarma, ina son idan na gaya maka ko menene kar ka yi min mummunan zato, ka yi min kyakkyawar fahimta. Sai ya dakatar da ni da kwana-kwanar da nake yi ya ce, Sanar da ni kawai zan fahimce ki, my Fikre. Wannan karan da kaina na kuma narkewa a ƙirjinsa sannan na ce, "Ina son ka bi hanyar Fafa ka sama wa Haisam aiki. Ya kammala karatunsa amma aiki ya gagare shi. Mubin, Haisam ya yi min abin da ba zan iya mantawa da shi ba. Shi ne ya tsamo ni daga faɗawa gurɓatacciyar rayuwa. Kuma ka san an ce zuciya mai halacci ba ta manta alkhairi komai girman sharri. Lokacin da na kammala secondary school ina zaune babu abin yi sai bi gida-gida neman aikin yi mu samu na abinci. Allah ya kawo min Haisam ya biya min kuɗin tafiya jami'a." Shh, ya isa. Na fahimce ki, na gane irin ɗimbin alkhairin da ya yi miki a rayuwarki. Allah ya kawo min Haisam ya biya min kuɗin tafiya jami'a. Shh, ya isa. Na fahimce ki, na gane irin ɗimbin alkhairin da ya yi miki a rayuwarki. Oya, wacce ko waye ko su waye next? Cike da jin daɗi ban san lokacin da nake shafa ƙirjinsa ba na ce, "Sai ɗan gidan kawuna, Kawu Kamis, sunansa Yusha'u. Shi ma yana nan yana gararan ba a gari, don Allah ko shi ka taimakawa ya samu aiki. Na san zai taimaki 'yan uwanmu. Waɗannan su ne kai abin da za ka taimaka min a kansu. Amma mai Fikire, ban ji kin faɗi yayanmu Najib da ƙanwar ma'auta ba, me yasa?" Yadda yake sake manna ni a jikin shi ne yasa na kuma narkewa. Samun kaina ne da sanya hannu ina yamutsa gashin kansa kafin na girgiza kai na ce, "Babu komai. Gani nai suna da kai, kaga ai ba su da matsala." Sai kawai na ji ya walƙita ni na koma kan gadon, shi kuma ya dawo sama na. Wasu lafiyayyen sumbata ya dinga sakar min waɗanda suka sake warware notukan da ke jikina. Ga baki ɗaya ya ruɗe sai sambatu yake yi yana kuma matse ni a jikin shi. Baki na rawa ya ce da ni, "Na yi miki alƙawarin cika miki duk wani buri naki. Zan sanya ki farin ciki a cikin duniyar da Allah ya ara mana. Yanzu ya za a yi na samu details ɗinsu?" Tabbas na yadda Mubin yana so na, na kuma tabbatarwa da zuciyata da ƙaunar da yake min ta zarce baki ko alƙalami su rubuta. Daga gaya masa muradina har ya fara shirin aiwatar min da su. Shin wani irin so na Allah ya ɗora masa? Tausayinsa ya kama ni karo na farko a zamanmu da na ji zuciyata ta amince da karɓar soyayyarsa. Na amince da ya zama cikakken miji a gare ni, sai dai na ƙi na nuna masa game da yadda nake jin sa. Sai lumshe ido nake yi kafin na ce da shi, "Mahaifin Haisam yana ƙarƙashin Papa. Na san idan ka sanar wa Papa sunan zai gane." Wane sunan kenan? Sunan shi Alhaji Kabir Wafa, ɗan canji ne. Domin lokacin da aka je neman maka aure na har da shi a ciki. Wow, gaskiya kin sa na ji ƙwarin gwiwar yi wa Papa maganar. Bari gobe insha Allahu zan masa text, zan kuma yi masa waya, sannan zan yi wa SSG ɗinsa yadda abin zai fi saurin yi. Cikin sassanyar murya na ce masa, "Na gode Mubin, Allah ya saka da alkhairi ya kare ka da iyayenka a duk inda kuke." Fuska ta ya ɗago tare da kallo na ta cikin light green ɗin hasken da ya haskaka ɗakin sannan ya ce, "Friends ina suna kira na Mubin, ƙawayen Mamma Mubin, abokan Papa Mubin, su Jannat ya MM, but ke matata ke ma ki ce man Mubin, why?" Sorry, ina jin ki, what? A'a, ni fa ba na son shi. To ai ka ji ka, faɗi wanda kake so sai na dinga kiranka. No, ke za ki zaɓo da bakinki. Ah, Wonder Boy. Na faɗa cike da shagwaɓa wacce san ban san ma ina da ita ba. Dariya na ji ya saki yana sake matse ni cikin jikin shi. Na haɗa rai sai ji na ya ce, "Wato ni ne wanda ko? Gaskiya ki canza, ba na son wannan ma." Oh my God mu, shh, kar ki ƙara sake kwashi zunubi. A ya samun wani sunan irin romantic nickname ɗin nan. Sai da na turo baki sannan cikin sauri na fara faɗowa. Lover boy, my heart, butternut, heartbeat. Ke ban ƙarasa ba ya zura bakinsa cikin nawa ya kama sarrafa shi yadda ya ga dama. Cikin raɗa-raɗa yake cewa, "Stop moving or heartbeat is enough, faɗi na ji." Na kuma turo bakin tare da cewa, "Stop moving." Shi kenan ko ka ji daɗi? Eh, zo ki ji ma irin godiyar da zan yi. Yana kaiwa nan ya rufe mu sai wasan ya canza muka tafi wajen neman lada ta kowace siga.
Haisam. Tun da ya tafi garin Abuja gidan Uncle Idris yake ta famar rashin lafiya. Ga baki ɗaya ya rame ya yi baƙi, abubuwa uku ne suka taru a zuciyar shi, suke kuma neman zame mishi matsala a rayuwarsa. Wato rashin abar ƙaunarsa, ga rabuwar auren mahaifiyarsa da mahaifinsa, sannan rashin samun tsayayyen aikin yi. Haisam ya yi kuka kamar zai ƙarar da ruwan idanuwansa, gashi ya kasa mantawa da komai, saboda ya daɗe tare da su a cikin rayuwar shi. Uncle Idris yana kula da shi sosai, yana kuma kwantar masa da hankali, tare da yi masa alƙawarin cewar mahaifiyar shi za ta dawo gidan mijinta. Ya san cewar ran abban nashi ne ya ɓaci har ya sa hakan ta faru ba tare da ya yi nazari ko ya nemi shawara ba. Gyara kwanciya ya yi tare da buɗe idanuwansa waɗanda suke a rufe. Ƙofa ya ji an buɗe an shigo. Ya kalli mai shigowar, ganin uncle ɗin nashi ya sa shi tashi ya zauna yana faman sunkuyar da kansa, tamkar wanda yake gaban siriki. Kafaɗinsa Uncle Idris ya dafa yana kallonsa ya ce, "Haisam, kun yi waya da abbanku yau?" "A'a Uncle, na dai kira shi ɗazu wayar a kashe, to kuma ban sake gwada kiran ba." "To daman magana muka yi akan aikin da za a samar maka, wani iri kake son yi?" Haisam ya yi shiru yana tunani, shi kam ga abin da ya karanta, mai yasa ba za a nemar mishi aiki a kai ba? Ko da yake kullum addu'a yake yi Allah ya bashi abin yi mai albarka. Na haka komai ya gani shine mafi alkhairi a wajensa. "Uncle, duk wanda na samu zan yi, ni dai fata na kawai na samu aikin da zan yi." "To shi kenan Haisam, mun yi magana da shi abban naku, ya ce idan har za ka iya irin aikinsa na canji to ga hanya ya samar maka daga gurin surukar mai girma gwamna, wannan matar ɗansa da aka yi biki kwanaki. Za ka dinga aikin amma a can ƙasar Saudiyya a garin Jidda. Can za a yi maka komai ka koma, idan da hali ma sai ka yi aure ka tafi da matarka." Haisam ya ji daɗin samun aiki, musamman ma da ya ji cewar Batul ce ta yi masa hanya ya samu. Gashi a can ƙasa mai tsarki ne. Sai dai maganar aure da aka yi masa, shi a yanzu kan ba shi da wacce zuciyarsa take so. Kai gaba ɗaya ma shi ba shi da wacce zai iya kawowa ya ce a aura masa ita. Muryarsa a raunane yake magana yana faman ƙifta idanuwa. "Uncle, ba ni da wacce zan iya cewa ina so a yanzu. Sai dai ka yi min alfarma Uncle, ka samo min wata zan aura zan kuma zauna da ita." Uncle Idris ya shiru yana kallon Haisam cike da tausayinsa. Hannunsa ya riƙe cikin nashi ya ce, "Ka ƙara haƙuri Haisam, na san abin da kake ji a cikin zuciyarka. Sannan za ka zaɓo matarka da kanka, ka ji ko?" "To Uncle, babu damuwa, zan yi yadda ka ce ɗin, na gode, Allah ya ƙara girma." Daga haka Uncle Idris ya miƙe ya fita, shi kuma Haisam ya ci gaba da 'yan tunane-tunanensa, yana shi wa Batul albarka. Cikin 'yan kwanaki kuwa aka gama shirya masa komai, shi kuma a wannan lokacin ya je Zaria ya tambayo auren 'yar aminiyar ummansa, saboda yana son ko babu komai ya faranta wa umman nasa, duk da cewar baya jin soyayyar yarinyar. Haka kuwa aka yi, abbansa bai tauye masa ba wajen hana shi auren yarinyar, don ya san tuntun ita Hajiya Husna ke son ya aura. Hajiya Husna kuwa duk da tana can gidansu, da Haisam ya je ya sanar da ita wacce zai aura, ya sha albarka da fatan alkhairi. Sannan ya yi mata alƙawarin zai san yadda za a yi ta koma gidan abbansa. Ta yi murmushi kawai don gani take yi abu ne mai wahala mahaifinsa ya mai da ita Kura gidan Malam Shehu Sani. Sanye take cikin wasu koɗaɗɗun kaya samfarin riga da zani, kowanne daban-daban. Rigar ta wata atamfa ce shuɗiya mai ratsin baƙi, ta fatattake, zanin kuma na wani material ne, shi ma ya huhuje ya ji jiki. Ɗan kwalin kanta kuma na wani kayan ne daban. Daddagaggen gashin kanta ya leƙo ya haɗa uban datti. Tulun wanki ne a gabanta tana yi tana fyace majina tana jan kukanta a hankali mai tsuma zuciya. A lokacin mahaifinsu ya shigo hannunsa ɗauke da takarda da ƙosai guda shida a ciki. Ɗayar ledar kuma ƙullun koko ne shi ma, miƙa mata ya yi. "Riƙe nan Asma'u. Audan baƙin munafurci har yanzu kukan kike yi? Ka ga 'yar abu ta kazar uban can, matsa kafin na gaggabza miki mari." Hajiya Husna ta sanya ƙasan zaninta tana fyace majina. Cikin kuka ta tsugunna a ƙasa tana ƙoƙarin kamo ƙasar rigar mahaifin nata. Ya matsa da sauri yana dalla mata harara. "Baba, don Allah ka sa Alhaji ya maida ni ɗakina. Wallahi na shiryu. Ni ba mutumin banza ba ne Asma'u.
A kaf karkarar nan ke ake kwaikwayo, a gidan nan ma ke nake kalla na ji daɗi Asma'u. Kika yi fatali da maraicinki kika rungumi wawuyar ɗabi'a. Yanzu wa gari ya waya, ki zauna ki yi karatun ta nutsu. Sannan ki ɗebo ruwa a rafi ki cika randunan can. Ya ƙarasa faɗa yana mai nuni da randunan ruwa guda uku.